Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Amal, ta gurfana a kotu kan zargin baiwa ɗan sanda cin hanci. Tirƙashi, shin wannan zargi da ake wa Amal gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma akan menene har Amal Umar za ta ba da cin hanci ga ɗan sanda? Masu sauraron mu, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji ainihin abin da yake faruwa da kuma dalilin da ya sa ma ake zarginta da yunkurin bayar da cin hanci kusan 250,000 ga ɗan sanda wanda yake bincike akan wato abin da ake zargin saurayinta da shi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. An gurfanar da fitacciyar jaruman fina-finan Hausa ta Kannywood gaban kotun majistare da ke Gyaɗi-Gyaɗi a birnin Kano bisa zargin yunkurin baiwa ɗan sanda cin hanci. Ana zargin Amal da yunkurin bada cin hancin naira 250,000 ga wani ɗan sanda mai suna ASP Salisu Bujama da ke rundunar 'yan sandan shiya ta ɗaya da ke birnin jihar Kano. A cewar mai gabatar da karar, Amal na yunkurin bayar da cin hancin ne domin hana binciken 'yan sanda kan zargin saurayinta da almundanar kuɗi. Lamarin ya bayyana ne lokacin da wani Yusuf Adamu ta hannun lauyansa ya shigar da ƙorafi ga mataimakin babban sifetan 'yan sanda Umar Muhammad Sanda, inda yake zargin saurayin jarumar da yin sama da faɗi da kuɗin da ya kai naira miliyan 40 da asusun da sunan kasuwanci. Ƙorafin da aka shigar ya sa 'yan sanda gudanar da bincike wanda ya gano cewa saurayin jarumar ya tura mata naira miliyan 13 ta asusun bankinta. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda shiya ta ɗaya, CSP Bashir Muhammad, an gayyaci 'yar fim ɗin, wato Amal Umar, domin amsa tambayoyi, daga bisani kuma aka bayar da belinta, sai dai an hana ta fita da wata mota da ake zargin saurayin nata ne ya siya. Jarumar ta tabbatar da cewa kuɗin da ke cikin asusun mallakin saurayinta ne, duk da ta yi ikirarin cewa naira miliyan 8 kawai ya tura mata. Bayan da aka ba da belinta ne kuma ta garzaya babbar kotu a Kano domin neman a dakatar da 'yan sanda daga binciken da suke a kanta. Kotun ta hana ci gaba da binciken da 'yan sanda ke yi kan jarumar, abin da ya baiwa Amal dama ta yunkurin ba da toshiyar baki ga 'yan sandan da ke binciken ASP Salisu Bujama. Jami'in ya yi watsi da cin hancin, inda kuma ya kama ta tare da shaidar zargin ba da cin hancin, abin da ya sa aka gurfanar da ita gaban kotun majalisare a ranar Laraba. Laifin da ake zargin jarumar ta aikata ya saba sashe na 118 na dokar Penal Code, wadda ta haramta baiwa jami'in 'yan sanda cin hanci. Turkashi. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafa da shi a wannan lokaci. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kare faruwar irin wannan al'amari a gaba. Muna kuma fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu da fadawa cikin wani yanayi wanda zai sa mu wato mu shiga kakanikayi. Muna kuma fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga dukkanin sharrin shedan da kuma abin ki. Fatan mu da burin mu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma ƙara kiyaye a gaba. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.